APC ce ta kada APC, amma ba wai PDP ce ta kada APC a jihar Bauchi ba a shekarar 2019.
Your Excellency, ya za ka kwatanta ƙarfi da ƙimar jam'iyyar APC a 2015 da kuka fara kafa gwamnati da kuma yanzu 2026 da ake tunkarar zaɓen 2027?
Abin ai ba ƙarfi ba ne, karɓuwa ne wajen al'ummar jihar Bauchi. Al'ummar jihar Bauchi kuma, kai ɗan jarida ne, na baka dama ka tafi ka je ka tunkari al'ummar jihar Bauchi. Abin da za ka tadda shi ne a zukatan al'ummar jihar Bauchi jam'iyyar APC suke so. Dama ita Bauchi mafi yawan lokaci jam'iyyar adawa take yi. Saboda haka adawa ce a zukatan mutane, jam'iyyar APC ce a zukatansu. Jihar Bauchi ƙananan hukumomi 20 ne da ita. A ƙananan hukumomi 15 jam'iyyar APC ce ta ci zaɓe. To kaga ko a kwatance ne babu inda za a yi a ce mai biyar ya fi mai 15. Mu 'yan jam'iyyar APC ne. Da mu aka fara ta, kuma tun wannan lokacin ba mu taɓa fita daga cikinta ba. Bayan haka, sanin kowa ne, musamman ma 'yan ainihin jihar Bauchi, cewa cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama daga shekarar 2015 zuwa 2019 na mulkar al'ummar jihar Bauchi. Mun taka rawa daidai gwargwado, amma akwai abubuwa da dama da muka fara wanda cikin ikon Allah, Allah bai ba mu daman mun kammala ba, wanda har ya zuwa yanzu wannan abubuwan da yawa suna nan a inda muka bar su. To akwai buƙatar in dai har al'umma za ta ci gaba, waɗansu daga ciki, musamman waɗanda suka giɓanci fannin ilimi da fannin kiwon lafiya da fannin aikin gona, dole ne a kammala su don a saka jiha a kan turba ta ci gaba.
Dama tambayar da na so in yi maka kenan, in ce lokacin da kuka samu dama akwai abubuwan da kuka kammala ba ne kuka dawo yanzu idan dama ta samu ku idasa su?
Insha Allah.
Na misali kamar da mi da mi kenan?
Na ƙidaya maka su: fannin ilimi da fannin kiwon lafiya da fannin aikin gona. Fannin ilimi, lokacin da muka karɓi ragaman mulki mun sami ilimi a matsayin 'ya'yanmu da suke kammala karatu na makarantar firamare, kashi 3.5% ne suke samun nasara a jarabawar NECO da WAEC, wanda kuma kowa ya san waɗannan jarabawa guda biyu su ne ginshiƙi. In har Allah bai sa ka samu nasara a kansu ba, to sai wani nufi na Allah ne iliminka zai bunƙasa ya fi na primary school. So shi ne kamar tushe a ko'ina. To daga lokacin da muka karɓi ragama zuwa lokacin da muka bari, mun ɗaga shi daga wannan kashi 3.5 ɗin cikin ɗari zuwa kashi 37.8, wanda aiki ne wanda ba a kammala ba. Inda so samu ne, kamata ya yi duk shekarar karatu in an zo an yi wannan jarabawa 'yan jihar Bauchi su samu 100%. Kaga babban aiki ne wanda ba a kammala shi ba. A fannin kiwon lafiya, duk da mun cimma nasarori da dama daga lokacin da muka hau har zuwa lokacin da muka bari, mun abin da muke warewa a kasafin kuɗin dukkan shekara ya kai har ya wuce abin da wata yarjejeniya da aka yi a Abuja wacce ake kira Abuja Declaration, wacce ta buƙaci dukkan gwamnatoci su ba da kar su ba da ƙasa da kashi 15% na kasafin kuɗinsu wa fannin kiwon lafiya. To mu tun da muka hau muna ba da kashi 15, sai dai ma fiye da kashi 15. Mun gina ƙananan asibitoci, primary health care centers, guda 19 a jihar Bauchi. Mun sa musu dukkan abin da ake buƙata, har da motar ɗaukar marar lafiya a kowanne a cikin waƴannan. To amma in an yi la'akari da cewa jihar Bauchi tun farko ma Ai ƙananan hukumomi guda 20 ne da ita. Domin ware Bauchi saboda ita Bauchi akwai manya-manyan asibitoci a cikinta. Amma akwai sassan ita ma ƙaramar hukumar Bauchi ɗin da take buƙatar ire-iren waɗannan ƙananan asibitoci. Fannin noma, mun yi yunƙuri irin namu tun farin farko da muka karɓi ragaman mulki a watan Mayu na shekarar 2015. A arewacin Najeriya, daga watan Mayu ake fara sa rai a faɗuwar damuna. To mun tadda cewa babu buhu ɗaya na takin zamani a duk faɗin jihar Bauchi. Nan take a lokacin da muka karɓi mulki a 2015.
A lokacin da kuka karɓi mulki a 2015.
Ba mu kuma da sisin kobo a baitulmalin gwamnatin jihar Bauchi. Amma duk da haka, kafin faɗuwar damuna mun yi tanadin metric ton 10,000 na taki. Kuma a karon farko a jihar Bauchi aka ɗauki taki aka kai wa manomi a inda zai samu wannan takin da sauƙi. Ba sai ya fita ya yi tafiya mai nisa, ya shiga mota, ya biya kuɗin motar ɗaukowa ba. A karkararsu ma akwai wannan takin, zai iya samunsa.
Wataƙila asalin manoman ba 'yan siyasa ba.
Asalin manoma su samu taki cikin sauƙi. To ire-iren waɗannan abubuwa mun fara su, mun farfaɗo da kamfanin taki na jihar Bauchi, wanda ba ma jihar Bauchi kawai ba, mafi yawan jihohin da suke arewa maso gabacin Najeriya a wannan lokacin mu ne muke supplying ɗinsu da takin zamani.
To Your Excellency, jam'iyyar nan taku ta APC a 2015 ta fara kafa ainihin gwamnati a jihohi daban-daban da kuma ainihin Najeriya baki ɗaya. Da kuka zo kuka samu dama a wannan lokacin a 2015 a jihar Bauchi, aka tafi a 2019 kuma sai ba a yi nasara ba. Menene ya faru?
Abubuwa da dama sun faru, amma dai abu mafi mahimmanci shine ba mu faɗi zaɓe ba a lokacin zaɓe. Matsaloli ne da aka samu da wasu 'yan tsiraru a suka ƙirƙiro, waɗanda su 'yan Abuja ne, suna da matsayi a gwamnatin tarayyar Najeriya, waɗanda kowa da irin nasa nufin. To ni kuma a matsayina na gwamna, wanda ni ne na dafa Kur'ani na rantsuwa, ina da nawa manufa. To waɗannan manufofin ne suka yi clashing, ya sa aka samu rashin jituwa. Ai duk wanda ka tambaya zai gaya maka APC ce ta kada APC a jihar Bauchi a wannan lokacin, amma ba wai PDP ce ta kada APC ba.
To yanzu a 2027 ka ƙudiri aniyar sake tsayawa takarar nan, kai maganin 'yan Abuja ɗin nan?
Eh to ba magani ba ne, ka san daɗin ita siyasa, kamar yadda aka faɗa a turanci cewa a siyasa babu permanent enemy, sai dai permanent interest. Yawwa, to manufa ce in ta zo daidai sai a daidaita. To kowanne cikin wayannan gaggan dai a cikinsu babu ɗayan da ban tashi musamman na tafi gare shi mun zauna mun fahimci juna ba. Dalili ko shine ko tun lokacin da abin ya faru, ai ni na rungumi ƙaddara. Na san Allah ne mai bayarwa kuma shi ne mai karɓa. A dalilin haka ne ban ƙudiri wani a zuciyata ba cewa shi ne ya yi sanadin rashin samun gwamna na karo na biyu. To a dalilin haka yasa na samu sauƙin in gana da waɗannan mutane, mu zauna mu fahimci junanmu, wanda a yanzu taɗin da nake maka ɗin nan dukkaninmu mun fahimci junanmu.
Amma a lokacin muradin jihar Bauchi ne ya shiga tsakaninku ko kuwa muradin ƙashin kai ne?
A'a, muradin jihar Bauchi. Ai shi yasa na ce maka ni ne na rantsuwa da Kur'ani. Saboda haka ina da nawa muradin wanda ya giɓanci wannan rantsuwar da na yi, wanda kuma ba inda za a yi tashi a kansa. In na tashi a kansa.
Wataƙila kai kana kallon al'ummar jihar Bauchi, su kuma suna kallon wani abu daban.
To,
Na'am.
Allahu a'lam.
A halin da ake ciki ma ba kai kaɗai ne ka hito takara ɗin nan ba, akwai sanannu ma daga ciki, in an haɗa har da kai kusan mutum huɗu ake magana ɗin nan. Ya kuka shirya kanku, za ku je fagen zaɓen ƴar tinƙe ne ko kuwa dai za ku zanna ku shige cikin ɗaki ku sasanta kanku a fitar da ɗan takara guda ɗaya?
To manufar dokar zaɓe ta 2026 shine in an tashi tantancewa don fidda gwanaye, abu na farko da za a Yi amfani da shi shine wannan ƙoƙarin sasantawa ɗin. Idan ya gagara ne shine za a tafi 'yan tinke ɗin kamar inda ake faɗa. To mu ma a jihar Bauchi, a shirin da muke da shi dama shine mu zauna a tsakaninmu mu yi ƙoƙarin sasantawa. In haka ya gagara, in ya so sai a tafi kan 'yan tinke.
Akwai wasu jihohi da ake magana cewa kamar an buga ma shugaban ƙasa waya ko kuma shugaban ƙasa yana da ɗan takarar da yake watakila yake muradi a tsaye da shi takara. A jihar Bauchi kuna da wannan tsarin da za a ce watakila akwai ɗan takarar ya fada shugaban ƙasa, ko kuwa abin yake?
Eh to, ya zuwa yanzu dai shi shugaban ƙasa bai fito ɓalo-ɓalo ya faɗi wannan ba. Wa'annan jihohin ma da kake magana a kai, ni ban sani ba ko shugaban ƙasar ne ya faɗa. Ka san da yake shi a matsayinsa kowa nasa ne. Mafi yawan lokaci za ka samu cewa watakila a ran bakinsa ma ake yaci masa albasa. Tunda wanda zai faɗa ɗin ba ce maka zai ya zauna gaba da gaba da shi shugaban ƙasa ya gaya masa wannan ba.
To amma kai kuna magana da shi shugaban ƙasa ɗin?
Magana shugaban ƙasa ba ƙaramin abu ba ne ba. Ba ƙaramin abu ba ne.
Misali Kila nan da daga wani lokaci zuwa yanzu ne rabon da ku yi magana da shi ko ku haɗu da shi?
Maybe zai ɗau watanni wajen ko 6.
Amma lokacin ƙarshe da kuka haɗu da shi kun tattauna batun tsayawa ka takara?
Ya san zan tsaya takara, ya san na tsaya takara.
Amma ran kana baka cewa kila zai goyi baya ko ba zai goyi baya ba?
Ina kyautata zaton zai goyi bayana. Saboda ko babu komai to aini na yi an gani. Saboda haka ba ɗan bana ɗaya ba ne. Balle akwai madogara da za a dudduba don tantancewa a kuma yi raja'a kaina fiye da sababbi wanda sai dai su kawo alƙawarurruka ne, ba wani abu da suka yi zahiri a gani ba.
Akwai masu zargin cewa watakila lokacin da kuka yi kuna saman gwamnati, amma aka zo aka kada ku, ƙasa ma jam'iyyar kuke take mulki, amma kuma jam'iyyar adawa ta zo ta karɓi mulki a wannan lokacin. Sai wasu ke ganin cewa watakila ko da yanzu ma idan watakila kun sake samun dama, watakila ana iya maimaita abin da ya faru kila shekarar 2019.
Zan sake maimaita maka cewa jam'iyyar APC bata faɗi zaɓe a jihar Bauchi ba a shekarar 2019. Idan ka bi baya ka ɗau sakamakon zaɓen, jihar Bauchi ƙananan hukumomi 20 ne da ita. A ƙananan hukumomi 15 jam'iyyar APC ce ta ci zaɓe. To kaga ko a kwatance ne babu inda za a yi a ce mai biyar ya fi mai 15. Na gaya maka tun farko cewa APC ce ta kada APC, amma ba wai PDP ce ta kada APC a jihar Bauchi ba a shekarar 2019.
Your Excellency, ya za ka kwatanta ƙarfi da ƙimar jam'iyyar APC a 2015 da kuka fara kafa gwamnati da kuma yanzu 2026 da ake tunkarar zaɓen 2027?
Abin ai ba ƙarfi ba ne, karɓuwa ne wajen al'ummar jihar Bauchi. Al'ummar jihar Bauchi kuma, kai ɗan jarida ne, na baka dama ka tafi ka je ka tunkari al'ummar jihar Bauchi. Abin da za ka tadda shi ne a zukatan al'ummar jihar Bauchi jam'iyyar APC suke so. Dama ita Bauchi mafi yawan lokaci jam'iyyar adawa take yi. Saboda haka adawa ce a zukatan mutane, jam'iyyar APC ce a zukatansu. To ƙarfin da madogarar jam'iyyar APC kenan.
Idan ka sake, in Allah ya baka dama ka sake komawa a matsayin gwamnan jihar Bauchi, wane ɓangare ne zaka fi mai da hankali sosai domin al'ummar jihar Bauchi na sama da na ƙasa kowane ya tabbatar da cewa ka dawo?
Na farko dai, kafofin gudanar da mulki sai mun musu garambawul. Saboda duk iyawarka, duk kyan tsare-tsarenka, idan waɗannan kafofi ba sa zaune kan ƙafarsu, ba za ka cimma nasara ba. Saboda su ma'aikatan gwamnati su ne hanyoyin da kake bi wajen aiwatar da dukkan wani shiri naka. To in ba sa zaune daidai, to da wuya ka cimma nasara. So tun farin farko za mu tunkari wannan. But abu mafi mahimmanci shine gina al'umma. Gina al'umma kuma abu ne mai wuya, saboda in ka tunkare shi ba abu ne kamar gina titi ko gina gada ba. Titi ko gada za ka je ka gani, za ka taɓa, za ka sani. Amma gina al'umma za ka kashe kuɗi Mafi yawan lokaci ba za a ga abin a fili ba, sai dai kai nasarar da kake ci, kamar abin nan da na bayar game da sashen ilimi a lokacin nasarar da muka ci wajen ɗaga wannan performance ɗin yara daga 3.5% zuwa 37.8%. Kuɗi ne maƙudai muka kashe. To amma mafi yawan lokaci ba za a gane cewa mun kashe waɗannan kuɗaɗen ba, saboda ba duk mutum ba ne ke damuwa da ire-iren waɗannan abubuwa. An fi son abubuwan burgewa wanda za ka nuna. To amma kuma dai al'umma za ta ginu, to tilas ɗinmu ne mu taɓa wannan sashen na ilimi mu kuma inganta shi, musamman abin da ake yawo da shi na hasashe na cewa akwai yara kamar miliyan 1 wanda ba sa makaranta a jihar Bauchi, suna gararan ba a tituna. Duk da ni ban yarda da wannan namba ɗin ba, amma dai na san akwai. To kuma in akwai waɗannan yaran, su ma 'yan Najeriya ne, 'yan jihar Bauchi ne, sun cancanci a ba su dama su ma su ilimi ingantacce, saboda a ba su damar shiga a yi gwagwarmaya da su a harkar gudanar da jihar su. Harkar a noma, kusan kashi 80% na 'yan jihar Bauchi manoma ne. Saboda haka dukkan abin da za ka yi, in ba ka taɓa harkar noma ba, ba za ka samu inganci ba a harkokin gudanar da jihar Bauchi. A dalilin haka ne yasa ko a wancan lokaci har abin nan da ake kira Anchor Borrowers na yi. Na ci bashi daga babban bankin Najeriya na miliyan 800 wanda na baiwa manoma. Tun farin farko suka ce min su ba su biya ruwa ba. Na ce musu gwamnati za ta ɗauke musu ruwa. Aka yi Anchor Borrowers ɗin aka ba su, daga ƙarshe bai fi kashi 20% ba aka samu aka biya wannan abun nan ɗin ba. Duk da haka, shi irin wannan ya danganci rashin ilimi na su ba manoman. So ya kamata a faɗakar da su tukuna kafin a shiga ire-iren wannan. Amma dai wannan ba zai hana a ci gaba da ƙoƙarin haɓaka harkar gona a jihar Bauchi ba.
Your Excellency, kana da ƙwarin gwiwa cewa jam'iyyar APC za ta lashe zaɓe a jihar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya a zaɓen 2027?
In Allah ya yarda, saboda dukkan abubuwan dogara a wajen gudanar da irin waɗannan hidimomi, musamman hidimar zaɓe, sun giɓanci ita jam'iyyar APC ne a Najeriya da ma jihar Bauchi. A dalilin haka ne ina kyautata zato insha Allahu jam'iyyar APC za ta ci zaɓe daga ƙasa har sama.
Amma wasu, musamman a ɓangaren saman da kake magana, wasu 'yan Najeriya suna kukan cewa ko suna zargin cewa musamman ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ita ce ta kawo matsin rayuwa da wasu daga cikin 'yan Najeriya suka ce suna ciki.
In ka yi la'akari da ita harkar gwamnati, Bature yana cewa governance is a continuum. Abu ne wanda Na ci gaba, wannan in ya taɓa wannan ya karɓa ya ci gaba a inda wancan ya tsaya.
Na ci gaba.
A dalilin haka ne yasa babu inda za a yi ka ware gwamnati guda ka ce dukkan matsaloli da ke addabar al'umma akan wannan gwamnatin ne. Eh, akwai matakai da wannan gwamnatin ta ɗauka wanda suka tsawwala, amma wannan tsawwalawar shi ne farashin da al'umma za ta biya saboda gaba nasarorin da ake hange za a samu a tattalin arzikin Najeriya da ma ci gaba da walwalar 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
Misali, talakan jihar Bauchi zai so ya san irin wannan lokacin da za a tadda da watakila zai samu sauƙin rayuwa. Nan da wani lokaci ne kake sa ran sauƙin zai zo?
Ai ba a ƙayyade irin wannan, tunda abu ne wanda a turance ba wai exact science ba ne. Da kamar lissafi ne, in ka ɗau biyu ka tara da biyu huɗu za ka samu, ka sani dama. To amma a hidima irin wannan babu inda za a yi ka ƙayyade mata lokaci, sai dai ka estimating. To kuma ko yanzu in ka binciki waɗansu daga cikin sassa na tattalin arzikin Najeriya, akwai nasarori da aka samu sosai. In ka duba ko kuɗin ajiya na ƙasar waje da gwamnati take dogara a kai ya bunƙasa gaya daga lokacin da aka karɓi mulki a shekarar 2023 ya zuwa yanzu. An samu Daidaituwa ko stability a turance a exchange rate, farashin da ake sayan dalar America, wanda in dai za ka yi kasuwanci a duniya tilas ɗinka ne ka yi amfani da dalar America. To farashin dalar America zuwa wani lokaci, daga wani lokaci zuwa yanzu, ya ɗan stabilizing, baya irin haɓaka kamar yadda yake yi baya. Saboda haka akwai ire-iren wurare da aka cimma nasarori wanda shi ɗan Najeriya talaka ba zai fahimci wannan ba sai an zauna an faɗakar da shi.
Your Excellency, idan kuka yi zaɓen fitar da gwani ɗin nan, Allah ya baka nasara, wace hanya za ka bi domin ka rarrashi watakila abokanan da kuka yi takara har watakila ba su yi nasara ba kai kai nasara, domin su dawo su mara maka baya a tai a samu ainihin tunkarar zaɓen 2027?
Da farko dai ina tabbatar maka cewa dukkan wani wanda ya fito neman takara na gwamna a jam'iyyar APC yana da mahimmanci gaya, yana da magoya baya, kuma yana da rawar da zai taka wajen cin nasarar jam'iyyar APC. A dalilin haka ne ya sa kowannensu a duk inda suke so ni zan yi tattaki in je gare su saboda in nemi goyon bayansu don cimma nasarar zaɓe.
To yanzu misali idan wani ne kuma ya samu watakila ba kai ba, za ka mara mashi baya a ta yi don a samu nasara?
In Allah ya yarda zan mara wa dukkan wanda Allah ya baiwa nasara. Ai Allah ne mai bayarwa.
Ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Bauchi?
Al'ummar jihar Bauchi, ina kira gare su, dama mu al'ummar mu ta jihar Bauchi mabiya doka ne. A dalilin haka ne dukkan abubuwan da za su gudana daga yanzu har ya zuwa lokacin zaɓe, mu ɗauke shi tamfar daga Allah Subhanahu wa ta'ala yake, kar mu ja da hukuma bisa hidimar ita siyasa. Ita siyasa in ma ka ɓata da ɗan uwanka, kai ne kai rashi a kanta, saboda za ka sha mamaki watakila gobe ka ga shi wanda ka ɓata a tsakaninsa ɗin suna mu'amala da dalilinka na wannan ɓatawa. Dalilin haka nake so a yi siyasa ba da gaba ba.
Mun gode ƙwarai, Your Excellency.
Ni ma na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.